Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 23 yau daidai ga watan Ramadan 1445 bayan hijira daga Makka zuwa Madina, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin baka biyu yau ga watan huɗu, watan Afrilu ko kuma Avrilis a yanda asalin sunan yake, dubu biyu da ainihin wato da 24. To, ina tambayoyinmu? Tambaya biyu muke so kawai, biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara lafiya. Ya ce daga cikin ɗalibai ne ya samu ƙaruwar na ɗa namiji, ya samu sun Muhammad Bashir. To sai yake tambaya malam ya suna ta tanadar wajen sa masa suna da yadda za a yi.
To, sunan yaron ka cewa Muhammad Bashir. Ita haihuwa baiwa ce. Shi yasa duk inda Allah ya maganan haihuwa sai ka je amfani da kalmar baiwa. Ya ce ya habu liman ya sha'u inathan wa ya habu mashin zukur. Allah ya habu yana baiwar ‘ya'ya mata ga wanda yake so, yana kenan baiwa ce. Annabi Zakariya sai ce fahabli, ka yi min baiwa, min ladunka, daga wurinka Allah, wali ya ka bani wali. Kenan haihuwa baiwa ce ko? Tun da baiwa ce kuwa, to dama Allah shine alwahabu, mai yawan baiwa. To bai kamata ba baiwar Ubangiji kuma ai wasa da ita. Yana daga mutunta wannan baiwar abin da aka haifa a yi murna. Har kakan ga al'adarmu ta Hausawa, in mace ta haihu sai a ce an je mata barkar haihuwa. Ko ba cewa barka? In ka ji an ce barka da Hausa, to wani alkhairi ne ya same ka. Wani ka ci jarabawa, to barka. Barka da me? Barka da me? A'a, barka da arziki dai. Ai ba sai jarabawan kaɗai ba misali. To da haka ashe haihuwa ta cancanta a yi barka domin an tsallake siraɗi ne ai. Haihuwa fa. To kaga ana yin barka saboda murnar an samu abin haihuwa. To daga cikin abin da shari'a ta tana dan a yi murna ɗin, a yanka ma ɗan da aka haifa rago biyu, in namiji ne biyu, mace a yanka ɗaya, in ba hali yanka ɗaya kawai, namijin gaba ɗaya. Sannan kuma ka sanya mai suna take yanke, ba sai ka jinkirta sai bayan sati, a ka ce sunan shi ne. Da aka haifi Maryam sai ta ce wa inni sammaituha Maryam. Annabi sassan lokacin da aka haifa mai ɗa sai ce sunan shi Ibrahim al-Mu'azzam, ɗan na Mariya al-Qibtiyya. Kenan ba a jinkirtawa. Masu ganin a'a ba za a faɗi suna ba sai bayan sati sun ta'allaka da hadithi cikin Tirmidhi ne cewa kowane abin haihuwa yana rataye ne da aƙiƙa ɗin shiragon shi. A yanka bayan kwana 7 wa yusamma, a sa mai suna. Amma babu inda hadisin ke nuna wajibi ne sai an jinkirta tukun. A sa mai suna ko da in ya mutu kafin sati an san ɗa mai suna kaza ya rasu. In ba haka ba ya zo mara suna ya koma mara suna da masu. Wannan duk shimfiɗa ce akan amsa tambayar ka. Amma dangane da sanya ma yaro suna Muhammadul Bashir, masha Allah, ai suna ne mai girman gaske. Annabi shine Albashirun Nadhir, sallallahu alaihi wasallam. Bashir yana bishara game da shiga aljanna ga waɗanda suka bi Allah. Nadhir mai gargaɗi a kulkar aka shiga wuta. Shine kuma almahi da muke cewa mahi, ai mahi ne. Kirarin annabi almahi, ya ce bi yamhullahu dhunub, da ni ne in aka bi ni Allah ke shafe. Mahi mai shafe, cleaner, eraser. Sai muke cewa mahi, ba mahi ba ne, mahi ne. Sannan kuma shine al'aqibu, wanda ya zo daga ƙarshe, waja akhiran sabiqan man taqaddama. A taƙaice sanya ma yaro suna Muhammadu Bashir suna ne mai kyau.
Ko muna fata Allah ya raya abin da aka samu. Abu ne muhimmi yara a nemo su suna mai kyau, kuma dan Allah a daina ɓata sunan Abdullah, Abdulkarim, ya da sauransu misali. Amma suna na gargajiya na al'ada ce, ba za ka ce an yi laifi ba. Misali a ce mutum sunan shi wani wani wani, a ce Kalla, a ce Garba, a ce Kallamu, wannan al'ada ce ai, ba illa ba ne. Amma asalin sunan na daidai shine misali idan ka ce Garba, wa kake nufi? Na'am, Abubakar. In ka ce Sabo, ba kake nufi? A dai ƙasar Kano Uthman ake nufi, Uthman Sabo, ƙwarai kuwa. Idan ka ce ainihin misali Saifullah, Khalid kake nufi. So wannan kirari ne, kirari daban, amma asalin sunan shi kuma daban. Allah ya raya abin da aka samu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka da alkhairi. Yake cewa malam, na tare a unguwa da na tsinci kaina limamin duk bayan sallah sai ya juyo ya yi addu'a, ya ce a karanta abubuwa a shafa. Malam, ya zai?
To, shi addini, duk addini yana da sharuɗa da ake gane cewa addinin gaskiya ne. Farko, addini inda gaske ne dole ya zamanto daga Allah ne. Mutumin da ya tsara addini ya rubuta shi a takarda ce to ga addini abi, shirme ne, dan ba daga Allah ba. Shi ko musulunci daga Allah ne. Inna dina inda Allahil ɗaya kenan. Na biyu, addini in daga Allah ne, duk tsawon shekaru dole sai ya riƙe asalin shi. Duk abu bako da ya shigo mai addinin yana da sinadarin wanke shi da kore shi. To kaji inda bid'a ba ta shigowa addinin gaskiya ke. To gane wannan. Kuma wannan addinin zaka iske ba zai karɓi canji ba abadan, baya karɓan canji cikin abin da ba za a yi canji ba. Man ba haka ba, a yo lokacin da ake zuwa aikin hajji da a kafa ake zuwa, yanzu an samu canji a jirgi, ba wannan ake nufi ba. Shi asalin addini ko da an je a jirgi, to kaga kuma an yi dawafi, dawafi kewaye nawa ake yi? Nawa ake yi? Bakwai ɗin nan yaushe aka fara? Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da za a ce dawafi ya koma kewaye takwas, tara? Shi muke nufi, shine unchangeable, baya karɓan canji cikin madarar addini. Amma hanyar da ake bi ana iya canzawa. A an yi amfani da speaker ne a da? To ba gashi ba. Ana amfani da wutar lantarki ne a da? Gashi. Amma asalin addinin fa, akwai mai sallah azhar raka'a tara? Ka isa? To shine baya karɓan canji. Amma addinin ƙarya ana iya canza shi. Ai kamar dokoki, tsarin mulki ana iya canzawa don ya dace da buƙatar zamani misali. Amma Islam is unchangeable, ba zai canzu ba inda baya karɓar canji. To kaga na gaya muku abu da yawa daga ciki, na ce addini yana riƙe asalin shi, baya karɓar bid'a, sai sa kokara ya kore ta, ki tashi. Ko da wani ya gyara yayi, manta da shi. To nan ne daidai gabar tambayar gafata malam. Idan ka samu kanka ƙarƙashin limamin da za a yi a sallah ce salati 10 ga annabi, cap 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 cap, ƙurhu ake ce, madan za ce ƙurhu wallah, ban taɓa jin ƙurhu wallah ba, ƙurhu wallah, a'udhu billah. Kuma sai ga mutane suna yi, sai ka ce akar makalla salati 10 ga annabin nan, dan Allah annabi yayi? Kawai ne amsa nake so, annabi yayi? Eh, to ai ko da bai yi ba, to me laifin? To kaga kuma an shiga wasa da hankali kenan. Ai ka tsaya wa ma atakum rasulu fa saboda in ka samu kanka limamin da ke irin wannan, da farko dai tukun shi addini nasiha ne. Sai ka ce akar makala da Allah na ga an yi abu kaza ban san shi ba ne. Ilimi faɗi ne, ka tura mai ka ji me zai ce. Salati 10 ga annabi da wannan kulhuwa kaza kaza kaza, ina so in sani annabin mu yayi, dan shine abin koyi. Dan Allah yayi, in yayi a wani hadisi ina zan gani? Har ƙasa ta nade ba za ka samu amsa. Kawai ƙwaƙwalwa ce, tunanin ya kamata ne, addini ba haka yake. To idan kuma sannan ka gaya mai ta hanyar mutuntawa, kar ka zo ka kyare shi, la A gefe za ka sami ta hanyar mutuntawa. To tun da bai ya zamanto babu dalili, to kana da zaɓi biyu. In akwai masallacin da ba a raya wannan bid'a, ka bar su ka je wurin wanda sunna ba wasa bace. To amma kwata-kwata ba inda ake jam'i sai wannan wurin. To sai malamai suka ce to ko dai ka rasa jam'in gaba ɗaya, ko ka je ka bid'ar, ai ba kai kai ba, to sai ka je ka bi su, da sun tashi abin su ka tashi ka ba su gurin. Shi kenan, magana ta ƙare. Kun gane? Da a ce ka rasa jami'a, wannan hadari ne. Allah ya samu dace. Tambayoyi biyu, Allah ya samu dace. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها.
Na'am.
قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
قال الله تبارك وتعالى جل في علا عز وجل أرحم الراحمين أكرم الأكرمين قال يتي ولا تصبوا الذين يدعون من دون الله فيصبوا الله عدوا بغير علم. آية 108. الله يتي كركو زاغي، shine wala tasubbu, karku ɓaci, karku dinga kushe, an gane ko, waɗanda ke kiran wani ba Allah ba, su ma sai su zagi Allah. Ka ji ayar, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kar ku ke zagin waɗanda ke bauta ma wani gunki ba Allah ba, su ma cikin fushi sai su zagi Allah ɗin. Ka gani ko? Adwan, saboda wuce iyaka, bai ba da ilimi ba. To wannan aya, al-Imam tabari ya ambaci dalilin saukar aya ɗin. Kafaran manka manya-manyan su suka ce, to kaga, ku zo mu je gun Abu Talib ya kira ɗan ɗan uwan shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kame ya daina zagin gumakanmu. Wai wani zagi aka yi? Ca kai gumakan naku ba alloli ba ne, ba gaskiya ba ne, shi ne zagin? To sai Abu Talib ya ce, to waɗannan ba su ne manya cikin al'ummarka, ka ji abin da suka ce ya Muhammad. Ya ce, baba ko kuma baffa, abu ɗaya nake so su dinga faɗa, sai mu kame gabarin nuna ma duniya gumakansu ba gaskiya ba ne. Cewa ba gaskiya ba ne shi ne zagin aurensu. Me kake so su ce? La ilaha illallah bas. Sai suka ce la na ƙoluha, ai ba za mu faɗe ta ba kuwa. Abu Jahal, irinsu Abul Bakhtari ibn Hisham, irinsu Umayya ɗan Khalaf, irinsu Utbah ibn Rabi'a, Shaiba, manya-manyan gingima gingima gingiman murakun kafirci na Maka a lokacin. Khalas, sai suka ce to mu ko za mu ci gaba da ka daina ambaton gumakanmu ko mu zagi Allahnka. La ilaha illallah. Kafirci bai yi ba, duhun kafirci bai yi ba ya jama'a. Saboda hasken imani ba ƙaramin alkhairi ba ne. To sai Allah ce kar ku taɓa gumakansu. Saukan aya kenan. To kaga wannan magana sahabbai aka gayawa, amma tana amfanan mu daga nan har ƙasa ta nade. A fagen da'awa kar ka zo ka ce za ka la'anci wanda ke bauta mu, dan me? Kar ka zagi gunkin shi. An gane ko? Kullun ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wajadilhum. Kai kira zuwa ga hanyar da hikima. Da hikima abin da ya kamata kenan. Amma ka zo ka ce ai wannan gunkin naku gunkin banza, kuna bauta, ya banza fa ka ce. Shi a wurin shi ba banza ba ne.
Kuma ka saba manhajin Qur'ani. Shi yasa kuskure ne ka ce kai Ahlus sunna, ka zo ka ce ai wani mushriki ne, kafiri ne. Kai ne Allah din? Kowa ka ce wani kafiri, ya za ka yi wasa da wannan? La'alla shi wannan mutumin an jefa masa mushkila, bai fahimci karatun ba. Yaushe ka fahimtar da shi tukun? Da za ka yi masa condemnation, to sai ka ga ya faɗi bakar magana akan sunna, akan annabi, saboda jahilci, kuma laifinka. Wani malami na ya taɓa gaya min, Allah ji kanshi, ya ce idan ka zo ka ga ɗaki, abin da ya faɗa ce mutum mai cin mutum 40, Muhammad yana min magana, wannan ɗaki mai cin mutum 40, kuma ga mutum 40 tab sun cika ɗakin to capacity kamar da ake cewa, kuma kai sai ka zo da wasu 40 suna son su shiga. Ya ce ya za ka yi? Na ce eh malam, ai na cikin sai su fito tukun, ko kuwa sannan a ɗora su. In ka ce a 40 ku shigo, to kaga mushkila ce. Shi suke kira a takhliya wa tahliya. Takhliya shine ka fitar da waɗanda ke ciki, wa tahliya ka sa sabon. In ba ka bisa ci gaba da cin karo ana kara kafna wannan ba. Ma'ana wanda ke da rudu a kwakwalwar shi, yi ƙoƙari in zaka iya wayar da kanshi tukun, da karan kanshi yanke mu kanshi hukunci, lallai abin nan ƙarya yake kai da dalili, to ka yi takhliya ke, sai ka ɗora masa daidai. Wannan manhaji ne mai kyau da ta kamata. Ban gane ko kun gane ba. Saboda haka nan sai Allah ta'ala ke cewa kar ku zagi waɗanda ke kiran wasu ba Allah ba, fa yasubbullaha adwan bighairi ilm, kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum. Haka muka ƙawata ma dukkanin al'ummomi irin aikinsu, suna ganin abin kirki ne. Thumma ila rabbihim marji'uhum, sannan zuwa ga ubangijinsu ne marji', yani makomansu, wa ilayhi turja'un, makoman mutane zuwa ga ubangijinsu ne. Fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun, Allah zai ba su labari kan abin da suke aikatawa. Duk abin da ka aikata Allah ya baka labari, kai kaza ran kaza ga watan kaza, a yini kaza, a hali kaza. Allah ka samu ji alkhairi. Allah ta'ala ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, kafiran nan suka rantse da Allah iya rantsuwa, shine jahada aymanihim, rantsuwa ta dagewa, rantsuwa ta kai makura wajen himma, wajen faɗin rantsuwar. Rantsuwa akan me? Suka ce la in ja'atuhum ayatun lam biha, in dai wata aya ta zo la yu'minun biha, za su yi imani. To shikenan, sun rantse, kawo mana aya za mu yi imani. Kun san ayan da suke nufi? Annabi ya zo musu da wata mu'jiza. Annabi Salihu an bashi mai taguwa, naqatullahi wa suqiyaha. To suna son su ga wani iri wata taguwa ce mai ban mamaki. Lokacin sanyi suka ce nononta sai ɗan ɗumi, lokacin zafi sai ya sanyi. Naqatu Salihu ke shine naqat la suqiyaha fakadhabu fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwa. To irin wannan aya suke nufi, ko kuma ayar Annabi Musa in yi jifa da sanda sai ta zama ne, ko ayar annabin Allah Isa yana shafin makaho sai ido ya buɗe. Ka zo mana da aya. Allah ya ce sun rantse da Allah in ya zo musu da aya za su yi imani. Ƙul, gaya musu, innamal ayatu indallah. Yayi ba ni ke ba da aya ba, ba ni ke ba da mu'jiza ba, agun Allah ne fa. Wa ma yush'irukum, menene ma ke ba ku labari, annaha, cewa ita ayar, idza ja'at, in ta zo, la ba za su imani ba. Ma'ana koda sun ga ayar za su yi kafirci. Ba cewa suka yi in manzon Allah annabin Allah ne to ya nuna musu aya. Suna son su ga wata ya yanko ya faɗi ya rabe gida biyu a Makka, kuma aka yi haka. Ya ce in na roƙi Allah haka ya tabbata za mu yi imani. In kuka je Maka ku ce ina ne Jabal Abi Qabais, dutsen Abi Qabais, da Abi Qabais Mountain, a nan abin ya faru. Nabi roƙi Allah, wata ya sauko ya dare gida biyu.
Abinda kuka nema kenan, to an yi, ku yi imani. Da suka ce eh to danginmu sun fita kasuwanci a Sham, Syria, sai sun dawo mu tambaye su ya labarin wata a lokaci kaza ta kuma imani. Kaga wannan sharaɗin ba su fara ba su, amma da yake azzalumai ne suka ce shikenan. Ƴan uwan nasu suka dawo, kafin su tambayi ƴan uwan suka ce jama'a ran kaza ga watan kaza kun ga abun mamaki kuwa? Ai muna nesa muka nemi wata ya dare. Sai wannan kallo wannan, sai suka ce hadha sihrun mustamir. Kai, wannan sihiri na Muhammadu ya ci dogon zango har can ma ya je. To da haka Allah ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai azzalimin. To shi Allah yake cewa yau ai ko an gaya musu za su yi imani ne ma ba za su yi ba. Aya ta gaba, wani qallibu.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة.
Na'am.
ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra, zuwa ƙarshen ayar. Allah ya ce wa nuqallibu, muke jujjuya, af'idatahum zukatansu, wa absarahum da kuma gannansu, kama lam yu'minu bihi awwal marra, yadda dai ba su yi imani da littafin a farkon fari ba, ta tunda sun ƙi, Allah ce ni ke da zuciyarsu ai sai juya ta yadda nake so da kuma gannansu. Shi yasa kullum kake addu'a, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi. Babbar addu'a ce. Ubangiji ya mai jujjuya zuciya, ka tabbatar da zuciyata akan addininka, saboda baka mallaki zuciyarka ba. Yau ka ji ta juya kana son kaza, ka ji baka son kaza, baka da iko akan zuciya. An gane? Shi yasa ko sallah ka zo yi ƙoƙari Allah ya tsaida maka zuciyarka, wato a inda kake ibada, saboda ka samu lada, ka ta dinga yawo. Wa nadharuhum, haka muke barin su, fi tughyanihim, cikin wuce iyakansu, ya amahun, suna fagamniya. Mecece fagamniya? Fagamniya ɗimuwa da ruɗu da bulkara da ɗumasariya, shine ya amahun. Ba su can ba sa can, shine ya amu, suna cikin fagamniya. Aya ta gaba.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Walau annana nazzalna ilaihim almalaika, Allah ya ce da ma mun saukar musu da mala'iku su ga mala'iku ƙuru-ƙuru, ƙiri da muzu. Wa kallamahumul mauta, inda ma mamata za su yi musu magana su ce kai mun je lahira ga abin da muka gani. Allah ce ko da an yi haka ba za su yi imani ba sai Allah ya ga dama. Ka ji fa, ka gani, kaga a ce an je lahira dama ana haka, a je a dawo, me ka gani? Kai kai kai, ai na kaza da kaza. To Allah ya ce imanin ba hannunsa yake, sai mun ga dama. Ashe kullun ka nemi dacewar Ubangiji kawai. Walau annan da za mu sauka musu da mala'iku, mamata su yi musu magana, wa hasharna alaihim kulla shay'in qubula, mu tado musu da kowane abu qubula, su gan shi kiri da muzo, a ce ga jahannama a fili, ga aljanna, ga yanayin rayuwar kabari, duk mu nuna musu. In kana tsammanin wani su imani, kamanci Allah shi ke komai. Ma kanu li yu'minu illa an yasha Allah, ba za su yi imani sai Allah ta'ala ya so. Shikenan. Saboda innaka la tahdi man ahbabta walakin hadi man yasha. Da haka ne wannan yana karantar da mu tarbiyya. Tarbiyya, ko ɗa ne naka kaga ya kauce hanya, ko ba duka ko zagi ba ne, roki Allah ya shirya da shi kawai.
Za ka ɗau mataki da ya kamata na uba da tsoratarwa da barazana, amma a kul ka ɗauka iyawarka ko zare idanunka ne zai shirya, saboda zuciyar ba hannunka take ba, zuciya ba ka mallake ta ba. Ka nemi Allah ya gyara maka zuciyarka kawai. Walakin na aktharahum yajhalun, mafi yawan su jahilai ne, ba su san haka ba. Da sun san Allah shi ke komai, to ai da ba kai ga wancan ma tunanin ba. Aya ta gaba.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Ci gaba.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Wakazalika, tankar haka mai, ja'alna, muka sanya, likulli nabiyyin aduwan shayatin insi. Haka muka naɗa ma kowane annabi abokin gaba daga cikin shedanun mutane da shedanun aljannu. Dukkanin annabawa suna da abokanan gabansu, shedanu iri biyu: akwai shedan cikin mutane, akwai shedanu cikin aljannu. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Sashin su na masashi wahayi na wato zance mai kawa, zukhrufal qawl ghururan, saboda rudarwa. Sai ka iske an zauna ana tattaunawa, ce to lahira, to waye je ya gano? Misali ba kawai, waye je ya gano? Hala rubar shi kawai, kabarinka daban naka daban. Wannan shine misalin zukhrufal qawl ghurura, zance wanda yake da aka ƙawata shi amma ƙarya ne, shirme ne. To haka ake samu ko walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya so, ma fa'alu, da ba su aikata haka din ba. Ba sun yi ba ne don sun fi ƙarfin Allah, sun fi ƙarfin ikon shi. Ba haka ba ne. Fadharhum, ƙyale su kawai, wa ma yaftarun, da abin da suke kirkira. To sai wannan aya take da alaka da aya ta gaba, shi zana ce ya karisa walitasgha ilayhi afatul nabi, saboda zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba don su saurari irin wancan zukhrufal qawl din. Kun gane ko? Saboda abokin kunkuru kunkuru, abokin bushiya bushiya, abokanan tafiya ne. Tun daga abin da suke faɗa, to walitasgha, wanda ba su yi imani da lahiran ba za su saurare su, su bi abin da suka faɗa, amma ban da mumini. Waliyardau, dan su yadda da abin da suka faɗa ɗin. Waliyaqtarifu, dan su ƙirƙiri, ma hum muqtarifun, abin da suke ƙirƙira na ƙarya. Aya ta gaba, afa ghayrallah.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق.
Na'am.
فلا تكونن من الممترين.
Afa ghayrallah abtaghi hakaman, yanzu wani Allah ne zan nema ya zama mai hukunci a kaina? Afa ghayrallah, anya wani Allah, abtaghi, zan nemo ya zama hakaman, alƙali a kaina? Wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala, bayan kuma Allah ne ya saukar muku da littafi daki daki. Menene Qur'ani bai maka bayani? Mufassala kenan, in detail, komai daki daki, zare daban, abawa daban, mufassala. Yanzu Allah da ya wannan shi zan saki in kama wani shimago? Ina hankalinku yake? An gane ko? Wallazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su wannan littafin, Allah ka sa muna cikin su, ya alamuna, sun sani, annahu, cewa Qur'ani, munazzalun min rabbika bil haqq, Saukakke ne daga Ubangijinka da gaskiya, ya manzon Allah. Mun yi imani da haka. Na'am. Fala takunanna minal mumtarin, kar ka yadda ka kasance cikin masu ja'in ja ko kace masu shakka. Nahnu la nashakka wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin. Araftum? Aya ta gaba.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, ai kalma ko kace dokar Ubangijinka ta fa cika. Ko addini ya riga ya cika. Wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Farkon ayar al-yawma akmaltu dinakum. Addini ya riga ya kammala, ba wani abu da zai zo sabo. Kawai dai ku tashi ku yi bayani malamai, ku fassala komai daki daki, ba wani sabo abu da zaka kawo. Kamar da na gaya muku, duk addini na bukatan abu nawa? Kuma ci karatu. Duk addini in daga Allah ne yana buƙata abu nawa? Kuma ci yana buƙata abu guda biyar ne, na faɗi uku ne. Farko, ya zamanto daga Allah ne. Na biyu, zai riƙe kambin shi na baya karɓan wani abu da yake bid'a ƙirƙirarre. Na uku, baya karɓan canji inda bai kamata a samu canji. Na yi bayani ko? Sannan na huɗu, shi wannan addinin zaka iske yana karɓan buƙata irin ta ɗan adam. Kamar ya aka ce ga addinin da ya haramta mutane cin abinci, idan ka ce a ya ci karo da buƙatar ɗan adam, na ba addinin Allah ba. Ga addinin da ke nuna wai in dai kana son ka zama mai bin Allah to kar ka yi bacci, to kuma Allah ya sanya mai baccin kuma? La, it's unnatural. Ko ba gane ba ne? Addinin kuma ya zamanto ya ce kada ɗan adam ya biya buƙatar jima'i da matar shi. Allah, ai ba ɗabi'a ba ne. Haramtacce haramtacce, halattacce halattacce, a ce gaba ɗayan ana ka. Na biyar, addinin kuma in daga Allah ne yana karɓan duk abin da zai kai ga amfani gare shi. Misali wannan, ya kuke kiranta da Hausa, wannan na'urar amsa kuwa ko amsa sauti. Waɗannan menene? Kyamarori. Shin ƙirƙirarru ne ko daɗaɗɗu ne tun tale-tale? To karkace musulunci ya yi condemning ɗin ƙirƙira. A'a, abu na zamani mai kyau sai mu ɗauka, mara kyau sai mu bashi. Ko kuwa wannan ba speaker ba ne? Wani zai iya riƙe ya yi rawa ya zama DJ, ya ta ihu yana zancen banza misali. To kuma ana iya amfani da a ce qala Allah qala Rasul. In ma kafiri ne ya yi speaker ɗin, to dai speaker ta zama musulma yanzu, don Qur'ani yake karantawa. To abu guda biyar ɗin nan, duk addini ka gwara masa abu biyar ɗin nan, za ga kowanne ya faɗi illal Islam, li'annahu min Allah. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fi al-akhirati min al-khasirin. Ku riƙe abu biyar ɗin nan, ko lokacin debate ko lokacin karatu, ku dinga riƙe abubuwa na ilimi, suna taimaka maka wajen bayyana saƙon musulunci a fagage da yawa. Araftum? Saboda ka ya'ani Allah ta'ala ya ce watammat kalimatu rabbika, ko dokokin Ubangiji sun cika, ko ba ita bace? Yawwa, sidqan wajen gaskiya, wa adlan da kuma daidaituwa. Ba wani abu sabo. Ƙur'ani sura 114 ne, haka ne? Ba ma buƙatar ƙari ɗaya, ba ma buƙata. Suratul Tauba ba ta buƙatar a fara mata da bismillah, haka yake har kiyama ta tsaya. In ka ce za ka yi, ka zo da rigima. Khalas. Sallama a gida, mece ce amsa sallama? Assalamu alaikum, sai ka ce mai da kai sallama assalamu alaikum, sai ce Allahumma rabbana wa lakal hamd, shigo. Yayi ya karɓo bambara kwai raƙumi a kabat. Asalin da manzon Allah ya kawo shi zaka riƙe wallahi, indai kana son zama lafiya. Period. Addini ya riga ciki, shi yasa bid'a ba yar gari bace ba, ƙauya ce. Ka kore ta. Waɗanda suka shigo da abubuwa sabi a musulunci, ranar kiyama za a kore su daga tafkin manzon Allah.
Annabi sai da su fasuqan, Allah wadanku, kun canza abin da na kawo. Saboda me? Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kuma ya riga ya cika. Abin da ka kirkiro kamar kana cewa okay, ga wani abu annabi ya bari, bari in kawo saboda bai faɗa ba kenan. Kuma wannan ba ƙaramin hadari ba ne. Na sha baku misali. Yara ɗalibi da aka ba shi QP, menene QP? Question paper a jami'a, a poly, a College of Education, a aka ce, sai aka ce da shi amsa tambayoyi uku kawai. Ba akan ce kawai ba, amma sai aka zubo tambayoyi guda 10, ya amsa uku, ya zaɓi duk wanda yake so, ana ba da zaɓi. Amma nawa aka ce? Da ya duba sai ce kai, ai duk suna da sauƙi, duk zan iya, duk zan iya, duk. Sai amsa su gaba ɗaya. Ya rubuta ya ce sa na ƙare ka, ya ce sa na ƙare, duk na amsa su sa. To ka ga sabuwa. Lokacin da ka miƙa mai sai ce ya aka yi haka? Sai ce na ga zan iya ne. Ya ce to shi kenan, ka jira maki. Yana zuwa suka make shi ƙasa. Kaga ba wai iyawace bai nuna ba, menene yayi? Madalla. To ya za a yi a rayuwar duniya ka wuce ka'ida ba ka zauna lafiya ba, addini ka wuce ka'ida ka ce za ka zauna lafiya? Ina hankalinka yake? So da Allah ya kamata mu kiyaye. Addini ya riga ya cika sidqan wa adla, la mubaddila li kalimati, ba mai iya canza dokokin Ubangiji, ba zai yi ba. Amma za ka canza, Allah zai kawo waɗanda za su ce ba gaskiya ba ne. Na fata an gane ko? Wa huwa as-sami'ul alim, Allah shine as-sami'u mai ji, al-alim masani. Aya ta gaba.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Wa in tuti' akthar man fi al-ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa adh-dhann wa in hum illa yakhrusun. Wannan ita ce aya mai lamba 117. Allah ce wa in tuti' akthara, in dai za ka bi mafi yawan mutanen duniya wanda ke ban ƙasa, za su batar da kai daga hanyar Allah. Haka rayuwa take. Yau inda za a ce misali kaddara ana wasan cin gasan cin kofin duniya, a daidai lokacin da ake yi kuma akwai gagarumin wa'azi zuwa gabin Allah ana yi, kana jin ina zai fi ɗaukar mutane? To kaga shine aksar kenan. Inda shedan ya kada ganga an fi zuwa. To kar ka damu da aksariya, mafi yawa ba nan take ba. Walakin na aksar la yaqilun. Aksar Allah ce mafi yawa, amma sai ce qalilan ma tu'minun, kadan kuke imani. Ashe kar ka tafi zuwa ga ainihin yawa yuyuyu. Menene abin nan? Ka koma zuwa ga quality ba quantity ba. Araftum? Saboda Allah ta'ala ke cewa idan ka bi mafi yawan wanda ke ban ƙasa, yudilluka an su, za su batar daga barin hanyar Allah. In yattabi'una illa dhann, ba abin da suke bi illa zato. Wa inhum, ba abin da suke yi illa yakhrusun, ƙarya suke, shine al-khars, khars al-kadhib. Shi yasa ce qutilal kharrasun, maƙaryata Allah an ce su. Inna rabbaka.
إن ربك هو أعلم من يضل عن
Na'am, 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 na'am. Yu ko yadhillu.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Aya 117. Me yasa malam ya tafi zuwa ga cewa yudhillu? Saboda yawanci da wannan lafazin ya zo yudhillu. To amma a nan fata ce. To me bambancin su? Ɗaliban Arabiya ku gani. Bambancin yudhillu da yadhillu a nan. Nahwiyatan, grammatically, wa zai ban dalili?
Ya sala, ya sala, ba amsa zonin tara. Eh? Allah ta'ala yake cewa inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabili. Bai ce yudhillu ba, akwai yudhillu su suka fi yawa. Yudhillu wanda yake batarwa shine yudhillu, shi ke ɗaukan bata ya kai ma wasu. Amma yadhillu shi a karan kanshi ne ya bace din. Wanne fi muni kenan? Yudhillu. Saboda yudhillu fi'ili ma fi'ili mudari'i ne muta'addi, li'anna idlalahu yata'adda ila ghairihi. Amma yadhillu hadha lazimun, huwa alladhi dalla yadhillu. Amma dalla yudhillu hadha khatar, ya bace yana batarwa, amma ya bace bat a karan kanshi, kanshi cutar. Araftum? Saboda Allah ta'ala ke cewa inna rabbaka, lallai Ubangijinka, huwa shine a'lamu, mafi sani dangane da man wane ne ya dillu yake bacewa an sabili gabarin hanyar shi, wa huwa a'lamul muhtadin, kuma Allah shine mafi sani dangane da shiryayyu. Allah ka sanya mu cikin shiryayyun bayan ka ya rabbal alamin. Na'am, lalle wanda ya bace, man dalla fa inna ma yadhillu an nafsi, wanda ya bace ya bace ne shi yawa kanshi. Araftum? Sai aya ta gaba.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Wa ma lakum.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه.
Na'am.
وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Aya mai lamba 118. Fakulu, ku ci, shine fakulu, ku ci mimma zikra smallahi, ku ci daga dabban da wajen yankanta an ambaci sunan Allah akai, to ku ci wannan dabba. Amma fa in kuntum bi ayatihi mu'minin, in kun kasance ku masu imani ne da ayoyin Allah, to ku ci dabban da aka kira sunan Allah ma. Mu musulmi, dabba in aka kayar da ita za a yanka ta, me ake cewa? Bismillah. Sannan kuma ce me? To me yasa ba a cewa Bismillahir rahmanir rahim? Fuqaha na cewa a'a, ai nan ba lokacin rahama ba ne, yanka ne fa. Ka dai ambaci sunan Allah, ka ce bismillahi wallahu akbar. Kuma sannan wajen yankan dabbar ka nuna tausayi, ka wasa wukarka ta zama mai kaifi, ga yawa jini na wuce kawai. Kar ka ɗauko wuƙa ƙadandaro dusasshiya kana ta gigarawa, ka wahalar da ita. Da Allah ya ga dama sai ka zama kai ne zakaran, a kwantar da kai a yanka. Zakaran shine mai yankar, sai mu gaya za ka yi. Amma bisa hukuncin Allah, ragon shine ragon, kuma kai kai ne mai gidan. Da ya so da kai ne ragon kana kwance. To wato wal yuhidda ahadukum shafratahu wal yurih dhabihata, sai ka wasa wuka sosai, ko ba gane ba, sannan ka ce bismillahi wallahu akbar, shab, dan ta huta. Allahu akbar, ka ga yadda rai ke fita. Rai ke fita, rai ne kamar ka. Yadda aka busa ma wannan rago rai, haka aka busa maka. A duk mahalicinmu ya halatta mana ba, ai ba za mu iya ba. Eh, amma ya halatta alkhairi ne, don haka Allah ta'ala halatta mana. To Allah ta'ala ke cewa ku ci mimma, to daga abin da dhukira suna alai, aka ambaci sunan Allah akai, in dai kun kasance kuna masu imani da abin. Sai ce wa malakum, wai me takamar ku, me ke gare ku, Allah ta'kulu, ba za ku ci ba, mimma, daga abin da dhukira suna Me yasa ba za ku ci daga dabban da aka kira sunan Allah kanta ba? Eh? Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, bayan kuma Allah ya muku daki daki kan ga abin da Allah ya haramta muku. Illa matturirtum ilai, sai abin da itturirtum kuka tilastu zuwa ga ci. Misali mushe, halal ne cin mushe? Abadan. To amma a dokan jeji ka nemi abincin da zaka ci ka rasa, sai mushe, ko ci ko mutuwa, to shine matturirtum kenan, sai ka ci mushen. Amma kana samun halal sai ka yi jifa da mushe, shine illa matturirtum. Har ɗaya daga cikin fuqaha yana cewa duk mutumin da tilas ta sa shi dole sai ya ci mushe, in ba haka ba ya mutu, kuma ya ƙi ci ya mutu, to ɗan wuta ne. Wallahi haka ɗaya na ji Shafi'i ko Ahmad cikin biyun nan, Allah ya rahamshe su, ya ce domin Allah da ya haramta maka shi ya halatta maka a nan, saboda a ceci rai. Haramun ne cin mushe, ba su ya halatta nan, saboda ba ka da option, babu ko ci ko mutuwa ka ci. In ka ga musu kai wurgar shi misali. To shine illa matturirtum, sai abin da kuka tilastu zuwa ga cin shi. To me dalilin saukar ayar? Kafirai ne suka ce, to ku mutanen Muhammad, ga dabban da Allah da kanshi ya kashe, suna nufin mushe kenan, kun ƙi ci, wai ku sai kun yanka ta ku bayan ga kisan Ubangijinku? Kaji tunanin su kenan. Allah ya ce akul, kar ku ci dabban da ba a kira sunan Allah ba. An gane ko? Wala ta'kulu mimma tatuna wa inna, kar ku ci dabban da ba a kira sunan Allah ba. Sannan ya ce meye dalilin ku na ba za ku ci daga dabban da aka kira sunan Allah akai ba, bayan kuma Allah fassala lakum, ya yi muku daki daki na ma harrama alaikum, abin ya rata muku, illa face matratun, abin da kuka tilasto kuka zamanto ya zama dole gare ku. Wa inna kathiran la yudilluna bi ahwa'ihim bighairi ilm, da yawa cikin mutane suna batar da mutane bi ahwa'ihim, da soye-soyen zuciyarsu, bighairi ilm, ba da ilimi ba. Inna rabbaka, lallai Ubangijinka, huwa a'lamu, shine mafi sani, bil mu'tadin, dangane da masu wuce iyaka, shine al mu'tadin. Aya ta gaba.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Wadharu zahira lithmi wa batina, ku bar duk abin da ya bayyana na ainihin laifi da wanda ya buya. Shi aiki na laifi kar ka ce za ka bari don mutane na ganin ka kasa fahimci ba ka da mutunci. Suna ganin ka, ba sa ganin ka, Ubangijinka yana ganin ka. So ka ji kunyar shi mana. Shi saɓo na ɓoye bai kai haɗarin saɓon fili ba. A ƙwarai, ba sai ka faɗa ba. Saboda saɓo da mutum zai kulle ƙofa ya yi, Allah ka tsare mu gaba ɗaya. Hata yana da nau'i na imani, yana da kunya kenan. Mara kunya sai ce to menene, ban ɓoye wa Allah ba zan ɓoye musu ne? A to kaga wannan shedan ne. Dole ka ji kunyan mutane ba. Ai jin kunyan mutane adireshi ne, lalle watan wataran zaka bari. Amma wanda ya ce to menene ni menene, waye halice ne, wannan alama ce ta toshewar basira da kuma halaka. Amma dukkaninsu a bassu. Shi yasa yana daga cikin addu'a ka roki Allah, Allah gafarta mana ma asrarna wa ma a'lana, abin da muka yi asirce da abin da muka bayyana. Mawaki na cewa idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan wala annama tukhfihi anhu yaghib. Wa idan kai ka samu kanka kai kadai a wata duniya, kar ka ce yawa khalawtu, I am alone. La, walakin qul alayya raqib, kace akwai raqibu akai. Karka taɓa tsammani Allah arafka ne yake, kuma kar ka ɗauka abin da kake ɓoyewa anhu ya ghibu, agun Ubangiji ya ɓoya. Shi komai al'asar mafdiya. Ka kuma ji tsoron ya mutu wala sara'ir. Allah ka rufa asirin. Saboda haka ya jama'a, Allah ta'ala yana cewa da mu, an zo aya ƙarshe ko? Lokaci ya ƙare?
Ku bar zahirin laifi da wanda ya ɓuya, saboda innal ladhina yaksibuna lithma sayujzauna bima kanu yaqtarifun. Waɗannan da yaksibuna lithm, wanda suke aikata laifi, suke tsirfanta, suke tsurwurtan laifi, za a saka musu bima kanu yaqtarifun, da abin da suke aikatawa. Kuma ku dubi rahamar Ubangiji, bawa sai ya yi laifi amma a jinkirta rubuta masa alhaki. An ce mala'ikan dama sai ce kar ka rubuta, la'allahu ya to, la'allahu ya to, wataƙila zai tuba. In yaƙi sai a rubuta ɗaya kawai, ɗaya. Amma kana abin kirki ba a cewa tsaya, recorded gaba ɗaya. Ɗayan nan kuma sai zama goma, goman nan kuma wallahu yudhafi liman yasha, Allah na ninkawa. Amma duk da haka kallon da muke niki-nikin zunubi kuma ƙarya ga ta nan, ha'inci, gulma, hasada, ƙyashi, munafinci, tauye mudu. Sai an yi kuɗi ha maza ha mata. Na sha faɗa, an ce dala ta karye, amma farashi bai karye ba. Dala ta karye, farashin ya karye? Mai dalili? Muguwar zuciya. Duka daga kwana 3 wani ya ce da ni, malam ai ta yi raga-raga, wai dala kenan. Ya ce yanzu a kasuwansu da canji dala naira 1,250. Yau abin da kusan watan da ya wuce ta kusan kai 2,000? To kowa sai ce da kai wallahi tashin dala tashi, to yanzu dala ta sauka, yaya farashin bai sauka ba? Muguwar zuciya, dauɗa a zuciya. A ai abin da yasa ka san wannan tsohon farashi ne, ba gaskiya ba ne. Tarihin ƙasar nan ciniki bai gwada cewa ana sauke farashin abu ya sauka ba. Komai ne ya tashi in ya kara ba sa sauke farashi. Wace rayuwa ce wannan? Duk abin da ake nan fa kuɗi, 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 kuɗi ya taru. Ina kuɗin? In ya taru ina kwanciyar hankali? Ya duk abin da aka tara jama'a sai da ta takura. Allah sai ya matsa ka kai ma ta inda ka sani wallahi ko inda baka sani ba. Sannan akwai matsi, kiyama na zuwa, akwai kwanciyar kabari, sannan kuma akwai yawmu tubula sara'ir. Tara kuɗin ta irin wannan mummunan hanya, kaga abin da zai kasance. Wannan shine maudu'i na a laccar jiya da na gabatar a SAS, jawabi daga malamai, da fiye da shekara 40 ake wannan, mai taken jari hujja da matsalar ɓoye kaya, jigogin talauta al'umma. Wannan shine topic din inda muka ɗauko ma'anar menene capitalism, menene jari hujja, me alaƙar jari hujja da misali communism ko socialism, gurguzu. Sannan menene kuma ihtik, menene hoarding, menene ke ɗaukar misali ɓoyewa. Inda zan sai speakun nan ɓoye su saboda farashi, wannan ba hoarding ba ne. Wasu malamai suka ce ɓoye kaya ya shafi kayan abinci ne zalla kawai. Wasu ma suka ce ai duk abin da akwai buƙata in ka ɓoye to hoarding ne. Saboda haka ɓoye fetur menene? Hoarding ne. Fetur? Yau fetur jigo ne gaba ɗaya misali. Ɓoye kananzir hoarding ne. Amma idan ka sai huluna yanzu misali lokacin sallah, sai ka je ka saro huluna dara da abin ka ɓoye dan farashi ya tashi da sallah, hoarding ne ko ba hoarding ne?
Wannan munasabar.
Imamu na Malik shi ya tafi akan cewa sai idan abincin da ma a iya ci a rayu da shi. Kenan ka ɓoye tumatir ba hoarding ba, saboda tumatir is perishable. Ba ka cin tumatir ka rayu, kalaci tumatir, abincin rana tumatir, dare tumatir, matarka sai ta gudu wallahi. To suka ce wannan ba shi ba ne. Wasu suka ce kaga duk abin da akwai buƙata ɓoye shi hoarding ne kawai, a nisanta kawai. To amma ina zuciyar ta mu ce kuɗi, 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 kuɗi. Allah ka ba mu mai alkhairi, mai albarka, mai yalwa, mai tsarki, ba kuɗin da za a ce wayyo an cuce mu ba.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وتولنا فيمن توليت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا رب العالمين، يا إلهنا ومعبودنا، أنت على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله.